إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 62 a karatunmu na Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Al-Hanbali rahmatullahi alai. Yau 7 ga watan 1 Al-Muharram, ba shekarar jata 48 bayan 1000, yau 22 ga watan 6 watan Jun shekarar 2026. Za mu ɗora akan karatun da muke yi, za mu ɗauki hadisi mai lamba 61 a littafin da muke karantawa. A shawarar littattafai akwai bambancin tarqim nambar da ake wa hadisai, to amma littafin da muka siya muke karantawa ɗan ƙaramin nan shine hadisi na 61. Malam ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza sta'dhanat ahadukum imra'atuhu ila al-masjid fala yamna'aha. إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال بلال بن عبد الله: والله لنمنعنهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول والله لنمنعنهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito. Malam ya ce daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su da baban da dan, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, kala yake cewa idza sta'dhanat ahadakum ra'ata aw imra'atu, idza sta'dhanat ahadakum imra'atu ila al-masjid fala yamna'annaha. Wato idan ɗayanku matarsa ta nemi izini zuwa masallaci ilal masjidi fala yamna'annaha, kada ya hana ta. Qala Bilal ibn Abdullah, sai Bilal dan Abdullahi bin Umar yana kusa da wajen sai ce, wallahi na rantse da Allah yamna'annahun, lalle za mu hana su. Qala sai ce fa aqbala alaihi Abdullah, sai Abdullah bin Umar ya jiyo ya fuskanto zuwa gare shi, fasabbahu sabban, ya zage shi ko ya aibata shi ko ga masa kalmomi marasa daɗi, sayyi'an, munanan kalmomi. Yace ma sami'tu sabbahu mithlahu qat, ya ce ban taba ji ya amfani da irin wannan zagi ba da ya zage shi da su. Wa qala yake cewa ukhbiruka an rasulullah sallallahu, yanzu ina baka labari game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu, kai ku ce wallahi lanamna, za mu hana su. Wa fi lafzin li Muslim, wal lafzin Imam Muslim, la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci ko ɗakin Allah shine masallaci. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, Kitabul Adhan, littafin da ke magana akan kiran sallah, babu khurujun nisa'i ila al-masajidi bil layl, babin da yake magana akan halaccin mata su tafi masallaci da dare, wal ghalas, da kuma lokacin duhu, hadisi mai lamba 1865. Kuma Bukhari ya kawo shi a babu istidhanil mar'ati zawjaha, babin da ake ba da izini mace ta nemi izini wajen mijinta bil khuruji ila masjidi, dan ta fita zuwa masallaci, hadisi mai lamba 873. Imam Bukhari ya sake kawo shi har ila yau a cikin Kitabul Juma'a, babin da ke magana akan Juma'a, babu dona tarjama, wato babi ne banda ba masa tarjama ba, hadisi mai lamba 899. Imam Bukhari ya rawaito wannan ruwaya mai ruwaya ta Hanzala an Salim, daga Hanzala zuwa Salim. Salim dan Abdullahi dan Umar ne, daga cikin wato manya-manyan fuqaha al-Madina, fuqaha us-sab'a, akwai Salim a ciki. Wa qayyadahu bilayl, wato wannan ruwaya ta Salim, Hanzala an Salim, Bukhari ne kada ya rawaito ta, yadda za mu bayani, sai ce bil layl, wato idan matekunku suka nemi izinin fita da daddare zuwa masallaci kada ku hana su. Sannan wannan hadisi yana da turuqun ukhra fi sahihain, sai Bukhari da Muslim duk ba su da matsala insha Allah. Ruwaya ta ƙarshe da Imam Bukhari ya rawaito ya kawo a cikin Kitabun Nikah, wato littafin da ke magana akan aure ko auratayya. Kaga akwai ladabi, matarka ta nemi izinin Mata ta nemi izinin mijinta, abu ne yake da alaka da aure. Babu istidhan al-mar'ati zawjaha fil khuruj ila al-masjid wa ghairi, babun da ya halatta wa mace ta nemi izinin mijinta zuwa masallaci ko ta buƙata ta daban. Hadisi mai lamba 5238. Sannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, ya ce Kitabus Salah, littafin da yake magana akan sallah, babu khurujun nisa'i ila al-masajid, babun da yake magana akan halaccin mata su fita zuwa masallaci idan lam yatarattab alaihi fitna, idan kasance ba fitina. In mace ta zo masallaci akwai fitina, to ta zamanta a gida. Wa annaha la takhruju mutayyiba, kar ta fita tare da turare. Wanda za mu yi magana har humra, har irin shuwa ɗin nan da makamantansu, kada mace ce ta sa su saboda akwai ƙanshi. Hadisi mai lamba 442 ya kawo wannan hadisi Imam Muslim a cikin sahihinsa ta hanyar Imam Zuhri, shi kuma daga Salim an Abi, daga babansa Abdullahi dan Umar. Wannan lafazin na Imam Muslim ne. Walam yadhkur al-Bukhari qissat Bilal ibn Abdullah. Imam Bukhari bai kawo kissar wato Bilal ba dan Abdullah. Za mu koma sharhi game da wannan ruwaya. Malam ya ce an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara da a gare su, Umar bin Khattab amirul mu'minin, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam da amince suka tabbata a gare shi, kala yake cewa sallam yana ba da dikiri, yana ba da doka, idza sta'dhanat ahadakum, idan ɗayanku matarsa ta nemi izini. Isti'dhan shine talabul idhn, neman izini, ay talabat idna was samah, ya bata izini, ya bata dama. Akwai izinin da za a bata da kai, zan je wuri kaza, ya kada kansa, ya bata izini. Akwai wanda zai magana, akwai wanda zai nuni da hannu ta je, akwai wanda zai marmasa ya murmushi, akwai wanda za a rubuto a text ya ba da amsa. To in dai shine ya bayar, akwai mutumin da yake ajiye wasa wajen abokansa, wanda zai buɗe wayar sai gani, sai matar ta ce da Allah ba ni dama zan je gidan suwanci, sai abokin ya gani ya ba da amsa. Shikenan ba ruwanta, a ganin ta mijinta ne, saboda in ta tafi ba ta yi laifi ba, kuma miji ba da hakki ce zai kama ta da laifi a nan. Idza sta'dhanat ahadakum ra'atu, matarsa, wannan damiri yarji ila ahadikum, yana kuma zuwa ɗayan ku, wato matarsa, ba matar wani ba. Bai halatta matar wani ta nemi izinin ka ba. Matar wani, matar wanka, matar kaninka, sai dai idan kanin ko yayan ya baka amana su a hannunka, to a lokacin sai ka ɗauki damar da aka baka ka ba da izini. Ilal masjidi, wani imra'atu zawjatuhu aw man lahu wilayatun shar'iyyatun alaiha, wanda ke da mulki da iko a kansu, kannansa, ƴaƴan ƴan uwansa, shine godfather, shine guardian ɗinsu mai kula da su. To dan imra'atu ta shiga cikin wannan ɓangare gabaki ɗaya. Fala yamna'aha, fala yamna'aha, kada ya hana ta. Fala yamna'aha, kada ya hana ta. Faɗin fala yamna'a hani ne shar'iyyan na shari'a. An sallame ce a kulli ya hana ta, muddin ta ce masallaci ya taji. Nan khuruj din da ake nufi ay khuruj ila salah, za ta bi sallah. Qala Bilal, sai Bilal ya ce, wane Bilal? Bilal ibn Abdullah Ibn Umar ibn Khattab al-Adawi al-Qurashi, da ne ga Abdullah Ibn Umar. Za mu zo mu ji bayani a cikin fawaid al-hadith me yasa ya tanka mahaifinsa. Sai ce wallahi na rantse da Allah, kaga babban magana yake. An kama masa hadisi ma sallam, sai ya kawo counter attack wanda bai dace ba, kuma har da rantsuwa. Sanamna annahun, kuma ya kawo lamut tawkid ta ƙarfafa, wallahi lallai tabbaca ki za mu hana su. Malamai suka ce ya faɗi wannan a bisa ghaira, wato kishin matansa, ko kuma saboda yanayin wato mutanen wajen ba su tarbiya, ba su tarbiya. Daban matarsa ta masallaci, wanda zai tare ta, wanda zai mata magana, wanda zai mata kaza. A wancan lokacin ma kenan, ban tana yanzu. Da ba sa karɓa, yanzu ko karɓa suke. Allah Allah suke ma a taya su. In suka fita suka dawo ba a taya su, suna ta bakin ciki. Ransu a fusace, an ce wance yaran ke ɓaci, bacin mu ne muka fita ba a taya mu ba. To ko da ba su faɗa ba dai, za ka fuskar su da akwai wani abu. Saboda kwalliyar da ake dan a taya ne, fitar da ake dan a taya ne, to kuma ba a taya ba. Allah ya gyara mana su. To sai faɗi wannan kalma ba lallai za mu hana su, bai kamata ya faɗa ba, duk kishi. Wato ashe in ta kama ana iya zagi wani sa'in, amma ba su bakin mutum ya zama kullu waqtin as-sab Wa shitam wal li'an, tsinuwa da zagi da aibanta ba a so. Sallam bai taba zagi ba, bai taba tsinuwa ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ɗauki wannan hanya ɗin, bakin ka ya zama alkhairi, bakin ka ya zama mai albarka, ba zagi, ba umbola, ba kunduma ashar, ba ɗauko ta. Akwai wanda ma suke da style ɗin ya ɗauko, ya ɗauko, ya ɗauko, ya yaɓa, baya tausayi, baya ganin shi ma za a yi masa. Akwai hadisin da ya zo sannan Abubakar, wani Yahudi na zagin sa, bai amsa ba, asalam sai ke murmushi. A sake zagin sa, sannan Abubakar bai amsa ba, asalam sai dariya. Can sai suna Abubakar tun da ce ba ka gani ni ma, sai ya ƙara masa shi ma. Sai Annabi sallam ya sha kunu. Ya ce, ah, ya na ga lokacin da ake zage na kana dariya, wanda rama ka daina dariya. Ce ai Allah ne sako da mala'ika ya zage ka, mala'ika ya rama maka, sai nake maka dariya, nake jin daɗi ana rama maka. To kana rama sai mala'ika ya tashi. Yasa idan mutum ya yabo ta, sai ta kewaya, ta kewaya, ta je wajen mutumin nan, in ta dace sai ta zauna, in bata dace da zagin da aka yi ba sai ta dawo kan wanda ya zaga. Yasa mafiya mutum yana zagin kansa ne. Idan mutum ransa ya ɓaci sai ya kundumo a shari'ar da ta fi ƙarfin laifin da aka yi masa, kuma ya haɗo iyaye. Iyaye mai amfanin su, mai hakkinsu a ciki, mai laifin su? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Shine maka laifi. Inda zaka aibanta shi kadai, in ka ce ga kanka irin na mutane, haka wannan zagi ne ba zagi ba. Sai ya haka sai an ce irin na mutane, sai gane ashe ba zagi ba ne. Amma kana nufin da ya yi laifi ne, ya ce ka ganka bai kama da abin nan, sai ka shiru. To haka akwai aibantawa, amma bai zafi ba. Amma ka haɗo iyaye, ka haɗo mahaifiya, to an shiga inda ba a so. Fasabbahu sabban sayyi'an sayyi'an yasu'u man wujiha ilai. Ya masa zagin da duk wanda aka gaya masa wannan lafazi ransa zai ɓaci, zai ji ba daɗi. To amma shi jawo aljaza'u min jinsil amal, aljaza'u min jinsil amal, wato yadda kai kama tudin tudan, yadda kai haka za a yi maka. Ka yabo, kai ma a yabo maka. Kai rashin kirki, a maka rashin kirki. Kai abin kirki, a maka kirki. To yanzu a zamanin ma ba kai abin kirkin ba ma sai a maka tsayar, ba kai tsayar ba ma a yi maka tsaya. To bantana kai. Allah ba mu ikon yin alkhairi. Mai rawaito wannan hadisi Salim dan Abdullahi da Umar yake cewa ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat, ya ce ban taba ji mahaifina ya zagi wannan Bilal din badansa da irin wannan zagi tun da nake. Qattu zarf ne, wato harafai ne wanda suke nuni a bisa yanayi da lokaci da aka yi wannan lamarin. Listighraqi ma madha min az-zaman, dan ya nuna abin da aka yi ya riga shi ya qattu, tunda aka yi wannan abu mun taba jin sa an yi shi ba har yanzu. Abin da ake nufi a nan ma sami'tu sabbahu mithlahu fi ma madha min az-zaman, ya ce da ban ji yana wannan zagin akan sa ba. Wa qala, ya ce ukhbiruka, da aka gama zagin ya ce ina baka labari, ai uhaddithuka, ina faɗa maka an Rasul sallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu, sanan kai magana. Wato ba a so a ce maka sallam ya faɗa kaza kace ka wani abu, ai kuma ni kaza, baka imani ba. A ja maka aya kace to ai ni kaza, baka imani ba. Yace ina ga sallam ya faɗa, kai muka ce wallahi lamna annahum, za mu hana su. Bai kamata ka faɗi wannan. Wa fi riwayatin li Muslim wa fi lafzin li Muslim, wata riwaya ta Imam Muslim da lafazin ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. La tamna'u shi ma hani ne. Shari'a ta hana miji ya hana iyalansa zuwa masallaci in suka nema. In ba su nema ba shikenan. Amma in sun nema kada ka hana ta. Ima Allah bi ma'ana mamlukatihi, wato bayan Allah, bayi ne na Allah. Baiwa ce ta Allah, ita mace baiwa ce ta Allah. Masajid Allah amkinatu sujudillah, gurin da ake wa Allah so shine masallaci, inda ake sujuda, ake ruku'u, ake ambatan Allah shine masallaci. Wannan shine bayani game da wato sharhi na wannan hadisi. Za mu shiga a gurguje ma yustafadu ma yustanbatu min alhadith min alfawaid, abin da za mu iya cirowa na daga fa'idoji na wannan hadisi. Akwai su da yawa, za mu yi a gurguje saboda lokaci. Abu na farko, fi istihbab al-idhn lil mar'ati bis salati fil masjid idza talabat dhalik, yadda muka faɗa. Wannan hadisi yana mana mustahabi ne, ya halatta, ana so, abun kwadaita suwa ne, abun so ne a ba mace izini, mai gida ya ba matarsa izini, ko ne suke ƙarƙashin sa, kannansa, kannan matar, yayyan matar, idan ya kumbansa tana gidan ma, Tunda shi ke ba su abinci, ɓangaren dangin matar suna gidan, dangin suna ciki, ko 'ya'yan makwabta an ce ya kula da su, shine guardian, shine mai kula da su, mai ciyar da su, duk suna ƙarƙashin sa. To suka neme ka zuwa masallaci, to lallai ya ba da izini idza talabat zalika, idan matan nan ta nemi wannan. Amma idan bata nema ba, ba kai ba tirsasa ta sai ta je, ko kuma ba kai ba hana ta. Fa'ida ta biyu, Imam Bukhari a riwayarsa ta Hanzala an Salim da makaranta ɗazu, idza sta'dhanakum nisa'ukum bil-layli ila al-masjid, haka kiba ta zo, idza sta'dhanakum nisa'ukum bil-layli ila al-masjid, idan matakun ku suka nemi izini gare ku da daddare za su masallaci, to ba wanda ya ambaci bil-layl da daddare, sai riwayar Hanzala an Salim, sai wannan riwayar da Imam Bukhari ya kawo. Imam Muslim bai kawo bil-layl ba, wani Muslim bai kawo bil-layl ba, sai Bukhari. Imam Bukhari ya rawaito wata riwaya daga Ma'mar zuwa Imam Zuhri, babu faɗin layl. Ya sake rawaitowa a kitabun nikah da riwaya daga Ali ibn Madini an Sufyan ibn Uyayna daga Imam Zuhri, babu faɗin layl. To kusan riwaya ɗaya ce ta Imam Bukhari kuma ta inganta, ba ta da matsala. Yace bil layl. To me yasa aka kawo kaidi wanda za mu yi magana akan me yasa aka ce bil layl? Wani suka ce madanna ce ta wani abu zai iya kasancewa saboda akwai sutur, akwai duhu. Da akwai, kada na faɗa ko ne je aikata. Idan an ɗauke wuta a islamiyya da irin ta daren nan, kaga mutane yara wajen 50 ko 100, ana ɗauke wuta sai ka ji muntsini misali, wannan muntsini wannan, wannan ya haske wannan. Marasa kirki kuma su je ɓangaren mata su yi ɓanna, duka abu ta kai, irin wannan abubuwan babu tarbiyya. To akwai wanda suke kuma a lokacin da babu haske, mace ta shigo a guje ta fita a guje, ko da ta ji ihu, imma aljani, aljanin yara kenan, ko kuma marasa kirki, marasa tarbiyya, marasa tsoron Allah su tsaya a wajen. Kaga wannan akwai hadari. Akwai ruwaya ta zo, Umar bin Khattab ya da matarsa, matar tasa an ce tana da kyau ƙwarai da gaske, kuma na kishinta, ya take ta je masallaci. To da wannan hadisin sai yake so kada ya hana ta. Asallam ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci, masallacin Allah. Bai da iko ya hana ta. Ita kuma ta tafi sallah, sallar isha, za ta tafi sallar magariba, za ta tafi da asuba. To sai fake rannan a hanyar da ta zo, sai ba ta tsoro, ta dawo a guje. Irin tsoron nan na ihu ko wani abu dai. To tun da ya tsota shi kenan ba ta sake zuwa ta je masallaci ba. Ta ce me ya faru ne? Ta yi shiru. Me ya faru? Ta yi shiru. Ta ki ta faɗa, saboda in ta faɗa ya kama ta kenan. Saboda idan ta faɗa masa cewa wanne ba ta tsoro, kaga ko bayan shekara nawa ne bai sake ba ta izini ta zo masallaci, saboda akwai matsala. Babu babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Fa'ida ta uku, kana ikhtisasul layl bidhalika likawnihi astar. Cewa me yasa aka keɓance dare ba yini ba? Me yasa aka ce idan matekunku suka nemi izinin zuwa masallaci da daddare, ba ce da rana ba? Wasu sa'in da yinin ma za a iya abubuwan da za a yi da daddaren. Ana yi, shi ake sace waya. Ana yi da rana, rana tsaka a sace mutum waya. Akwai wata yarinya nake jin labari a nan can Mariri, ta shekara 16, suka ƙwace wayarta, suka cika mata wuƙa ta mutu. A 16. Ta ma ba ta bace. Ta aiken ta ake. Ba ga irin wannan musiba ce. To amma da dare astar, saboda akwai zulma, akwai duhu, akwai darkness. Mutum ma ya ɗaga hannunsa ba ya kan tafinsa. La ya kadu yubsiru, ba ka iya ganin tafin hannunka ba da dare. To balanta fuskar mutum. Mutum ko da bula ba bula ba kai hoda ya bulbula, ya sa hoda, ya sa hoda, ba ka gan shi a cikin duhu. Sai dai ma fuskar ta ƙara duhu. Allah kiyaye. Fa'ida ta huɗu, Imam an-Nawawi ke cewa istadalla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala anna al-mar'ata la takhruj min baiti zawjiha illa bi idnihi. To lalle mace ka ta fita da gidan mijinta, wannan fita mutlaqa, ko wace irin fita, zuwa gaida iyaye, baba da inna, zuwa biki, zuwa suna, zuwa gidan kawa, wata buƙata da ta kama, zan so kaza. Akwai mijin da yake ba matarsa kuɗin cefane, zai ke so kaza, yadda ta so ta dawo, sai tana ashe bata so magi ba ko gishiri ko wani abin da ake buƙatar sa a wannan abincin. Bai halitta ta sake fita sai ta nemi izinin sa, saboda fita ɗaya ya halatta mata.
Ta je gidan iyayenta, an gaisa an dawo, tana dawowa sai aka ce mata ai wance ya kumbu, wance ya gwalgwal, wance kaka wance tana gashi tana neman ki. Bai ta sake koma ba, ita nemi izinin sa. To da ya halatta mata fita ɗaya ne, wannan fitar ta zama haramun. Saboda haka lallai ya halatta mace ta nemi izinin mijinta, kar ta wata sai da izininsa. Saboda me? Ya tawajjuh al-amr, saboda umarnin ya tafi zuwa ga ilal azwaj. Idza sta'dhanatkum ko idza sta'dhanat ahadakum imra'atu, zaka ce ahadakum, ista'dhanat ahadakum, an jingina neman izini ga mazaji, sai aka hana shi, fala yamna annaha ko fala yamna'aha, kada ya hana ta. To wannan hannun sai kasance shi ake magana, shi aka bashi mukulli, shi aka bashi iko, kuma shine asali. Mace in ta aure ta je gidan miji, ta kula da tsarinsa, dokokinsa, shine ta masa biyayya. Biyayyar take za ta iya, akwai biyayyar da ba ta iya ba. Kullum ya dinga sa tana ɗebo ruwa a bohol, kuma akwai wani ƙaton irin rizabuwa a gidan ya ta cika. Kaga wannan wahala ce. Ko za ta dinga surfe ko daka ita kaɗai, a kawo mata buhun wannan zangarniyar gero ko dawa, duk sai ta sassabe su. Kaga da wahala. Ko kuma mutum ne mai jama'a, kullum cikin jama'a yake, kullum sai zo cin abinci da mutane 20, safa 20, rana 20, dare 20, ita za ta dafa abinci. A nan sai ta tsufe ta bashi, shi wani sake kawo mata wata amaryar, kaga bai kyauta ba. To ta yi masa biyayya akan abin da za ta iya. Shi ko miji ya kula, matarsa ba baiwarsa bace, ba baiwa ya siyo ba da kuɗi, ko baiwa ka so da kuɗi, akwai abin da za ka mata. Ka ji tsoron Allah akan hakkinta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne. Allah ta ku akan wanda kuke kiwo. To mutum yayi abin da zai iya. Ba ka ɗora mutum nauyin abin da baka iya ba. Akwai lokacin da kuma kiwiya ce ta mace za ta iya, sai ta ƙi. Kiwiya ce ta mace. Akwai wata mata ta fito tana cewa aure, ni ban faɗi sunanta ba ma, ko ban magana akan ta ba. Ba ta lokaci na kai magana akan ta. Dan abin da ake so kenan, abin yayi trending, a ta faɗan sunanta, a nuna ta. Da gangan ne irin wannan. Yake mara kunya ce wannan, a same ta mata bulala. Mata bulala 20, hankalinta ya dawo, abin da ya dace kenan. Hijaban ta sa bai hana komai ba. An sa hijaban dama dan a yi zagi ne. Ba da gaske ba ne wannan hijabin. Ko wanda bai san daraja aure ba, bacin ta auren ta hanya aure aka haife ta. Ta hanya aure iyayen suka halatta mata zo ta yi abin da za ta yi, ta samu kuɗin ta samu. Inda wadan aure ba ta zo ba, amma ta ce aure bauta ce. Ba ga wannan ba ta san daraja aure ba, ba ta saboda abin da take buƙata auren tana samun sa a waje. Shine abin da take nufi. Abin da ake a auren ana samun sa a waje. Allah ya shirye mu, Allah ya gyara mana. Tabbas akwai wanda ya rubutu ya ce ai yanzu ƴan mata da yawa ba sa son aure. Ba sa son wahalar gidan miji. Ba sa so. Da ta je wallahi ni ba na son haihuwa, ni tsoro nake ɗa ɗaya. Bata ce ba ta son haihuwa gaba ki. To ita da an hana haihuwa akan ta za ta zo? Ba ta zo. To tun da aka bari kika zo, ki ma ki bar su. Sai kina da matsala da lura. Akwai rashin lafiya, za ki cutu, za ki tagayyara, sai a tausaya miki. Sai a dakatar da haihuwar kuma ki bar miji ya ƙaro wata. To Allah ya kyauta. Fa'ida ta shida, ta biyar, afwan. Yazharu abin da zai bayyana a nan anna jawaz al-idhn li mujarrad as-salah. Kamar hadisi yana magana akan izinin kawai akan zuwa sallah ne, ba zuwa unguwa ba, ba zuwa asibiti ba. Abin ya tsaya ne to da ce masjid, ya ambaci masjid. To a nan ne ba a so miji ya hana. Ashe akwai mafhumin mukhalafa ce dan aka tambayi aka nemi izinin miji zuwa wata unguwar, miji na da iko ce a'a. Na da iko ce a'a. Kuma wannan shine asali. Sai zuwa inda za a je hankalinsa ya kwanta. Sai inda za a je ba matsala a kai. Miji ya fita, mata ta fita, wa za a ba wa gidan? Sai yaran unguwa su haura, su musu zakka, su lalibe gidan. Amma ko yaya mace tana gida akwai kwarjini, akwai daraja. Ana shakkan shiga gidan saboda akwai mata aure a gidan.
Yadda duk gidan da yake ba mata aure, gida ya ruguje, ya zama kamar makabarta. Mijin ba shi da amfani a gida. Ya gan shi ya yi zuru, ya fito bakin ƙofar gida ya zauna, ba mata, mata ta yaji. Kuma makwabta sun hana shi yansu, abin tausayi. Har sai lalaba cikin dare ya je ya bi ku ta dawo. To mace ita ce kwarjini a gida. Mace ita ce kwarjini a gida. Kuma mutum an fi mutunta shi matarsa tana gida. Duk lokacin da aka ce matar mutum ba ta gida, ba ganin darajarsa. Kaga ya sake ta, kaga ta yi yaji. Shine mai laifi. To mace ita ce take yin namiji, matan ne ban sani ba. Maza da yawa suna cin albarkacin matekunsu, ban sani ba. Su ma matan ban sani ba. Da sun sani, da matan sun sake buɗe kafa, sun sake zama, ta kafa mulki. Ashe cin arziki na kake ma ni ban sani ba. Wanda albarkacin a ce ai magidanci ne, sai a masa kaza. Ko sallah za a yi, ga magidanci malami, ga wanda bai da aure malami. Wa za mu sa? Mai aure za mu sa. Ce da Allah za kuɗa, ka je ka yi aure. Wani mai aure ya fi nutsuwa. Idan mara aure zai tunani a cikin sallah, su malam Siraji. Allah ba su ikon yin aure. Mutum zai tsaya na tunani, zai tunani sau 20. Ko da ta zuru ne bai aure ba, ba shi nake nufi ba, wani nake nufi misali. Shi ko mai aure in zai yi tunanin tayi biyar zai yi, ko biyu ko uku, in ya yawa ya 10. Wata an tsaye mutum na tunanin haɗa kayan laifi, ya tunanin inda ya sai fili, ya tunanin inda zai gini, ya tunanin sadakin ma ya yi ko bai ba, ya tunanin yadda za a zauna da ita. Shi ko wanda ya aure duk ba wannan tunanin. Ya wanda bai aure ba Allah ba shi ikon aure, wanda yake son ƙari kuma inda alkhairi Allah ba shi ikon ƙari. Saboda wannan hannun ko umarnin da ya ba da izini, an halatta miji ya ba da izini a tafi sallah ne kawai. Amma samahal mawa'iz, amma ba da izini ta yi ta ji wa'azi, wa khutab al-a'yad, ta je huɗuba ta idi, karamar sallah da babbar sallah, wannan wajibi ne. Ya aka yi aka gano ya halatta ko ya wajaba mace ko miji ya ba matarsa dama ta yi ta ɗauki wa'azi, ta je sallar idi, ya wajaba ya ba ta izini? Saboda me? Hadisin Ummu Atiyya radiyallahu anha take cewa umirna an nukhrija fil a'yadi al-awatik wa dhawat al-khudur. An umarce mu mu fitar da ƴaƴayen mu mata, su ne al-awatik, jam'u atiq, wato ai yarinya wacce take ta fara shiga shekarar balaga ko kuma ta kusa ta balaga, zaka ta fara dan kunya kunya, to lalle su fito sallar wannan sallar idi, to su ji huɗu ba idi. Da kuma zawatul khudur, su ne mata budurwai wannan sun kai shekara 16, 17, 18, sun fara kame kansu, ba sa fita waje barkatai. Wannan fa a duniyar musulunci kenan fa. Ita mace in ta balaga ba ta fita barkatai kamar namiji ko kamar akuya ko tinkiya. Kasan tinkiya ce in gidansu ne, burum ta shigo, burum ta fita, kamar babu ƙofa. To kada mace ta zama haka. Namiji ne kada zai zama, shi ma namiji yana da ladabi, ya san cewa zai fita, fita mai amfani, fita mara amfani ya haƙura. Da ba dan lalurar rayuwa ba. Wannan an yawa a gidan, cunkoso gosulo ake a gidan, ba inda ya zauna, dole ya fita waje. Da ke zai samu inda zai kukuta ya bacci, kai ba shi da ɗaki ma a gidan, a bakin ƙofar gida sai ya kwana. Allah ka yalwata mana. Allah ka wani maganin talauci. In ruwa ya zo a shiga sauro, amma makure ba za a yi bacci ba. Ga sauro, ga zafi, kuma ga ruwan sama, kuma an matse a ciki. Allah Allah ke ruwan ya ɗauke, dandamalin waje ya bushe, a sake kwanta a waje. Masifa kan masifa da bala'i kan bala'i. Allah mana maganin irin wannan. Don ba don haka ba, mace lallai ta zauna a gida, miji ma namijin shi ma ya zauna a gida. Fa'ida ta shida, wa fi idafatil ima wal masajid ila Allah. Yace ima Allah, masajid Allah. An jingina ima zuwa ismul jalala, sai abin ya ƙara musu fadl, ja tafdil wa sharaf, suka samu sharafi. Aka ce masajid Allah, aka jingina masallaci zuwa ga ismul jalala, sunan Allah, sai masallaci sai ake samun sharafi banda sharafin da yake da shi da ɗaukaka. Dan a nuna mana wannan baiwa Allah ta Allah ce ba ta kowa ba, kuma za ta je wajen ubangijinta, ubangidanta Allah. To ka hana ta? Miji ake gayawa. Ka hana ta? Baiwa Allah ta je ɗakin ubangijinta.
Mai gidanta na hakika, mahalicinta, za ta gaishe shi ta masa ibada, suka ce a'a. Kaga wannan duk izina ce ake yi wa, wato hikima ce wanda ake hana mai gida, miji kada ya hana matarsa zuwa masallaci. Fa'ida ta bakwai, salatul jama'a mashru'atun fil asli lirrijal. Asali sallar jama'a an shaɗanta ta ne ga maza kawai asali. Asalin sallar jama'a masallaci maza aka shar'anta. Li'annahum ahlul quwwati wal man'a. Wai maza su ne masu ƙarfi ko masu kariya. Wal khuruj ila zahir buyut, ko aka san su da fita bayan gida. Ba san mata da fita bayan gida ba. Zamanin sahabbai ba sa fita, mata ba sa fita sai zuwa biyan buƙata. Su ba su da mirhad. Mai mirhad ban daki mai ramin nan irin nan masai, ba su da masai. Ko da in ma sahara ka tako rairayi yashi da wahala, ko kuma ka samu tsandaurin dutse ba dama ka haƙa shi. Ko sai dare yayi, ko da ciki ya ɓaci haka za a haƙura. Sai dare yayi a laɓa ba group biyu, uku, huɗu, shida su fita bayan gari a biya buƙata a dawo. Ba wanda suke fita waje sai maza. In ga mace ta fita lalura ce, inda darura take fita. Wannan shine gida mai albarka. Duk gidan da ba ka ganin matekun gidan suna fita waje far, wannan gida ne mai albarka. Amma ga mata suna waje kamar maza, suka ce me zan faɗa? Yan badawa, ƙabilun badawa kenan, namiji a waje, mata a waje, aya a waje, kowa ya zuro idanu, da abin da ake ana raban gado. Ha, ba daidai ba ne. Ai ita mace al'aura ce, mace al'aura ce, ‘ya'yanka al'aura ne. Kamar yadda ake cewa kuɗinka ma al'aura ne. Idan an san kuɗinka an gama da kai. Nawa gare ka? 1,000. A ina 1,000 gare ka, an gama da kai. Kar ka bari a sani. Matarka al'aura ce, kar ka bari a ga matarka, a san matarka. ‘Ya'yanka kare su, kar ka bari ‘ya'yanka kullum suna yawo gararan ba a bakin titi a kwararo. Suna daraja, suna da kima, shi yasa ake sace mana su. Yana Abubakar ya koma a kai can kudu ya zama John. Ita kuma Hafsa ta tafi can kudu ta zama Ngozi ko Aisha. Kar ka bari mutum ya alkinta su, ya kare su, ya kare masa mutunci. Allah kare mana mutunci. Walakin la ba'sa al nisa'i huduraha, sai dai babu laifi mace, wato ya halatta mace ta zo sallah musamman in ta nema. Amma asalin sallah wacce take da ake a masallaci, salatul jama'a, an shar'anta ta ne akan maza. Ya sabanin da makaranta, sabanin malamai akan wajabcin sallar jama'a duk akan maza take. Sallam da yake ya kusa da na ba da umarni a tada sallah, sannan na sa a ɗauko itace da kirare mu da mazaje mu je mu ƙona gidajen waɗanda ba sa sallah. Matan yake nufi ko maza? Maza yake nufi. A wata ruwa sai ce da ba dan mata da ƙananan yara ba da na ƙona su. Kaga ba magana mata ake, ashe an shar'anta sallah ta jama'a ne akan maza. Fa'ida takwas, shiddatul inkari ala man ittarada ala sunnati sallam. Lalle mutumin da yayi togaciya, ya tokare sunnar manzon sallam, a nuna masa abin da kai baka daidai ba. Ai jan ido, annabin ya faɗa kai ka faɗa, wane ne kai? Yaushe aka haife ka? Yaushe ma ka ta haife ka? Hadda annabi sallam zai ce kaza, kaka ce ai ni ina ganin kaza. Me za ka gani? Ai zan ce kaza, me za ka ce? To musamman uba ya wa ɗansa faɗa, ya jan ido, wanda kake da iko da shi ka nuna masa kana da iko a kansa. Wanda baka da iko a kansa, in ka dake shi ya rama, to sai ka hikima, ka ce subhanallah, ina ganin ka mai hankali. A ga maka qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai kana ganin wani abu, me ra'ayinka? Amma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakunu khiyaratu min amrihim. Me khiyara? Kana da choice. Kana ce kana da choice, kana da zabi. Allah ya hukunci, annabi ya hukunci, kace kana da zabi. Wani zabi kake shi? Shin akwai imani tare da kai? Akwai imani da gaske? Allah ya gyara mana. Yanzu ko a wannan zamanin abin ya yi yawa. Abin ya yi yawa. Kana jin hadisi sai kai abin da kake so. Fa'ida ta tara, annahyu an man'in nisa'i hudur as-salati fil masjid da ghairi maslahatin shar'iyya. Ya halatta a hana mace wato zuwa sallah idan kasance babu maslaha ta shari'a. Ya halatta a hana mace zuwa masallaci, zuwa sallah da ghairi maslahatin shari'a, in maslaha ba ta shari'a ba ce. Kan ba sallah ta je masallaci ba. Me zaki? Wallahi muna da mitin da wata ƙawata a masallaci.
Baba ko miji sai aka dama. Mitin za ku yi kan masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na Madina. Ana mitin, ana haɗuwa. Mata da mata, maza da maza suna haɗuwa. Meeting point ne, masallacin Makka. Yaushe za mu haɗu ne? Mu haɗu lokaci kaza, a ina? A harami. Wace bab, wace ƙofa, a sunan babu, a rubuta sunan babu kaza. Babu Malik Abdulaziz ko babu Salam. Shikenan sai ku haɗu a lokaci kaza, ai da sallah mu haɗa ƙofa kaza. Sai a tattauna shikenan aka. To dan tace za ta zo masallaci ba dan sallah, maslaha shar'iyya ba, dan maslaha shar'iyya ba, ba ta shari'a ba. Kai wata buƙata ta duniya, to miji yana da iko ya hana ta, wanda yake yana kula da ita. Fa'ida ta 10, jawazu khurujil mar'ati ila masjid bi shurut ash-shar'iyya. Ya halatta mace ta masallaci amma da sharadai na shari'a. Wanda wannan sharadai na shari'a an dora mata akan har zuwa makaranta, har zuwa kasuwanci, har zuwa gidan biki, har zuwa gidan suna, har da zuwa fati. A ba fati, dama haramun ne wace ta je fati. Ba aya ko hadisi da ya ce ya halatta miki je fati. Saboda fati za a yi saban Allah, kiɗa za a yi, za a cakuɗi maza da mata. Sai su ce to ai za mu je fati don mu samu miji ne, mijin aure. To an ce kirasa da ake samu miji ba a masallaci ba sai a gidan fati? Kuma ki ce mijin nan zai ji tsoron Allah a kanki. Tunda a gidan fati aka haɗu. Akwai mazajen da aka suke auren mata, ya je ya sha giya, ya sha wiwi, ya zo na kaɗa mata duka, ya zo mata da karuwa gidan. Dama sun haɗa a wajen kiɗe-kiɗen ne. To amma mijin da ya ce wallahi ina tsoron Allah a kanki. Shi ne miji. To irin wannan mai tsoron Allah a kanki ba za a same shi a ina? A gidan fati ba. Wasu matan ba sa ganewa. Sai su yi miji yadda suka dama, sannan ko su shaƙe shi da Qur'ani, ya shaƙe shi da hadisi, shaƙe shi da addini. Ba yi masa adalci ba. Ba masa adalci ba. To a kyautata masa sai kuma a neme shi kuma ya kyautata. Haka ake. Ka kyautata mutum sai shi ma ya kyautata maka. To kullum mutum ya adalci akan abubuwan rayuwarsa. Allah sa mu dace. Saboda haka daga sharaɗan da ake so mace ta kula da su in za ta fita, akwai sharaɗai. Na farko, an takhruja tafila. Tafila shine wacce take babu kwalliya tare da ita. Babu jambaki, babu hoda, babu jagira, babu kwalli, har kwalli ban da shi. Kada shafa maskara, kada shafa wannan simintin, kada shafa hoda. Ka ganta dai burtuntuna kawai, kun san burtuntuna ai. Wanda in ka ganta za ka yi tsaki ka gudu, to haka ta fita. Daga an ganta ba a sake kallanta ba. Ko ka ganta ma baka san ka ganta ba, haka ake so ki fita. Sau da wasu abin da ba su gane ba, ganin suke dabarar su za ta ba su miji, ko shi ma dabarar sa zai samu mata. A'a, Allah ne ke haɗawa. Ko ce an rubuta mata mijinta shine wani. Kamar rubuta maka matarka ita ce wanci. Akwai wanda zai zo ta hidima mana, ta hidima, yana kawo tsire, yana kawo lemu da chocolate da biskit mana, ta hidima wallahi, sai abin ya kusa a watsar da shi. Ashe ba matarsa bace. Matarsa bace. Wani kuma ya zo lokaci ɗaya ba hidimar da ya ɗauke ta. Kama haka zaka ko? To mace kar ta kwalliya. Garin mutatayyiba, kar sa turare. Wannan ya haɗa hadda humra. Har mai irin fresh ɗin nan, irin wani cream mai wani ƙanshi, kar ta shafa shi. Akwai wanda yake fedin nan da nan iska ta ɗauke shi, sai tafi. Wannan babu laifi. Sai ki sa minti kaza ya tafi, sai ki fita waje. Ke gwara ki fita kina wari ma akan ki fita kina ƙanshi. In dai warin ku bai jawo wani shaidani, ya to ga irin tasu mai wari. Inda ba dan haka sai a ce gwara maki fita kina wari da an ganki a matsa. Saboda haka kada sa turare na fesawa ko turaren wuta da ake sa, shine bukhur, al-bukhur da ake sawa a gida. Saboda akwai mai ƙarfi, idan ka sa shi a ta sa a hijabinta sai sati ɗaya bai fita ba. A wanke ana jin ƙanshin sa saboda ƙarfinsa. Ana samun sa a ƙasashen Laraba, wasu alhazan suna sowa. Kuma gidan ya daɗe yana ƙanshi, duk da cewa an buɗe taga an buɗe ƙofa. Ba irin na Indiyan nan ba, kana sa bu iska ta ɗauke, kan ba a sa ba. Dan me?
Dan kada namiji ya ji ƙanshin. To da shaɗan yana nan wajen ƙanshin, da gaji ƙanshi, kai wani ƙanshi ne, sai kai haka. Shikenan. Dan adam baya iya haƙura sai ya ga menene, san jin labari, san gani. Da zai ji ƙanshin bai kalla ba da shikenan. Jira minti 2, amma kawai sai ya haka. Kuma shikenan an kama shi. Tarko aka masa aka riƙe shi. Yasa ba abin da ke da haɗari a duniya kamar mace. In ta saka a tarko ka shiga uku. Yasa mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya masa maganin tarkon mace. Ba wacce take yaƙi ba a kada ita, ba a cin nasara akan sai mace. Wa ake maganin ta? Allah kawai. Ka dinga alƙunuti, kana addu'a, kana sadaka, kana ƙiyamul laili, Allah maka maganin sharrin mata. In mutum ya faɗa cikin tarkon mace ya shiga uku. In ma ya aure ta, ta dinga hakkama shi game da shi bawanta. Yayye ya kubuce ya kasa. Ko kuma shiga harkar da bata da kyau, ya ta nema neme ya kasa. To addu'a ita ce take maganin wannan. Ko mutum ya sanya kansa tsari, dinga zama cikin jama'a, ka daina zama kai kaɗai. Dinga zama wajen mutanen kirki. Shagaltar da kanka karatu, rubutu, hira addini. Amma in dai ka zauna za ka yi chat, in dai ka zauna za ku yi magana a waya. In ka fita za ka je ka yi hira wajenta, to an gama. An gama. Musamman matasan da ba su da aure. Ai sai su fake, ai so muke mai aure, za mu yi sunna annabi, sunnar rasulullahi. To in ka zuba masa idan sai gan shi shine a layin sun Malam Abdulkarim a can layin, daddare ƙarfe 8, ƙarfe 9 yana nan layin na makaranta firamare. Ƙarfe 11 sai gan shi a can wannan Sadona Crescent. Duk ya je hira, shi kaɗai mace uku. Banda wanda za a kuma a chat. Kamar ka san ba daga sai ke. Kuma ka tambaye shi me kake da shi? Ko matashi, kuɗin matashi, filo bai da shi. Malta katifa. In a gidansa baya abinci ba, haka ya zauna fa da yunwa ba. Sai da ɗauko jama'a, ɗan jama'a me zai bata? Kaga ganganci ne mutum ya ce zai nemi aure a lokacin. Allah ya gyara mana matasan mu. Sai sharaɗin fitarta ta biyu, Allah ta khruja mutabarrija, mutabarrijatan bizina. Kada mace ta fita daga gidansu mutabarrija. Me mutabarrija? Sai ga sun samu wata breziya ta ƙarya. Duk an sa mata kunso a ciki. Tana tsini. Kuma an sa hijabi. Ka san ƙarya ne. Da za ki sa hijabi sannan ki sa wannan breziyar mai tsini, ki ce subhanallah. Ko kuma a ɗaura gashi, a samu wani abu ta ɗaura, ta ɗaura, sai a sa hijabi, sai gan shi ya yi tsini, ya ce ka wannan akwai gashi. Kaga wannan haɗari ne. Ko a sa tufafi wanda ke shaffaf, tufafi a matse, ya kwanta a jiki, ana ganin jikin mutum, ko ana leƙowa, ko abu ya kwanta ya ɗanfare. Sannan daga ciki, Allah tattakhidha wasat tariq mamarrar laha, kada mace dinga tafiya a tsakiyar hanya, ta dinga bin gefe, kada ta dinga shiga cikin tsakiyar maza. Ana layi, kada shiga cikin layin maza, sai a matse ki, ta tafi gefe. Sannan kar ta fita zuwa masallaci, aw ilmin la tahsiluhu illa fil masjid. Kar ta tafi zuwa sallah ko kuma ta tafi zuwa neman ilimi, ya kasance gashi ilimin ba ta sami sai a masallaci, amma ta tafi wani gurin daban. Sai za mu tsaya nan tunda an ce lokaci yayi, za mu ɗora a fa'ida ta 16 sati mai zuwa insha Allah. Insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.